الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ذكر العلامة عبد اللطيف المرداسي في كتابه عمدة البيان في معرفة فروض الأعيان شرحه لكتاب مختصر الأخضري لعبد الرحمن الأخضري رحمه الله في قوله: وأن يحب لله ويبغض له ويرضى له ويغضب له. وقال: لأن الحب في الله والبغض في الله من الإيمان. وقد أوحى الله تعالى إلى موسى عليه السلام: هل عملت لي عملا أرحمك به؟ فقال: يا رب، صليت وصمت وتصدقت وزكيت. فقال: صلاتك لك برهان، وصومك جنة، وصدقتك ظل، وزكاتك نور، وأي عمل عملته لي يا ابن عمران؟ فقال: يا رب، أي عمل أعمل؟ فقال له: هل واليت لي وليا قط؟ هل آديت لي عدو؟ هل آديت لي عدوا؟ فعلم موسى عليه السلام أن أفضل الأعمال الحب في الله والبغض في الله. Yanuwa, kudubar mutum ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Kudubar mutum tana jawo hankalin mu ne akan soyayya saboda Allah, soyayyar juna saboda Allah. Lallai ya ku bayan Allah, soyayya wata hanya ce da ke sa a samu kusanci zuwa ga Allah. Soyayya tana daga cikin ɗa'a, biyayya ga Allah mafi ƙololuwa. Soyayya tana daga cikin mafi abun nema. Soyayya tana da kima da matsayi. Ban asiri ya zamanto duk rayuwar da za a ce za a yi rayuwa kara zube, babu soyayya a cikinta, babu ƙauna, to wannan rayuwar ba ta da tasiri, ba ta da wani amfani. Rayuwar ta koma irin rayuwar dabbobi. Dabbobi suke yin rayuwa ba tare da ƙaunar juna ba, ba ma kowace dabban ba, wasu dabbobin suke haka. Hatta a cikin dabbobi akwai wanda akwai ƙaunar juna da tausayin juna a tsakaninsu. Shi yasa ƙaunar juna ɗabi'a ce, al'amari ne da yake cikin gangar jiki da zukatan duk wani mai imani. Duk mai imani zai riƙa jin soyayyar ɗan uwansa a cikin zuciyarsa, domin soyayya ita ke tabbatar da me ake ce ma mutuntaka. Ana soyayya tsakanin juna ita ke tabbatar da mutum mutum ne ba dabba ba. Shi yasa duk da kasancewar soyayya tana da nau'o'i mabambanta, amma mafi kololuwar soyayya ita ce soyayyar da aka gina saboda Allah subhanahu wataala. Akwai soyayya ta sha'awa, soyayya ta galari, ko soyayya ta waɗansu abubuwa da za a samu fa'idanto su a nan duniya. Mutum zai iya son gonar shi kila saboda Jigawa ce tana ba shi yabanya mai kyau. Zai iya son dabba shi, akuya shi, kila saboda tana haihuwa biyu ko ɗan huɗu ko ɗan kama da haka. Yana iya son matarsa kila saboda tana da kyawu. Yana iya son duk lamarin na duniya, amma zai zama to wannan abubuwan da buƙatuwa ce ta duniya. Shi yasa Allah ya ce zugina lillahi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. In dai dan waje dan kyalekyalen duniya ne, to ana rataye zukatan dan adam da son waɗannan abubuwa. Amma saboda me? Saboda dan buƙatar duniya, dan jin daɗin duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayani a waɗansu guri. Allah yake cewa kul in kana aba'ukum wa ab, Allah ya jero idan ƴaƴaye da dukiyoyi da mataye da gidaje aka fi so fiye da Allah da manzon Allah da tallafa addinin Allah. Allah ya ce to ku zauna ku shanta kenan. Har al'amarin Allah ya zo, lalle Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai. Sai mai nuna ashe duk da akwai wata soyayya daban da an gina ɗan adam yana iya so, duk da kasancewa duk abin da aka gina soyayya shi ba dan Allah ba, to yana iya yiwa tasirin shi ya zama to ragagge in akwai fa'ida ko tasirin to. Kila yana iya zamantowa a nan duniyar tasirin zai kasance, kuma kila a nan duniyar ma ana iya buɗewa. Duk abin da duniya ce ta haɗa, to duniya za ta iya rabawa. Amma abin da ya zamanto Allah ne ya haɗa, wannan abun ba duniya ba har lahira aka ci moriyar wannan abun. Gobe lahiran ma abun yakan ɗore sakamakon akasin duk abin da aka gina akan duniya. Shi yasa ko da mace ce kake buƙata ba da shi yasa annabi ya ba da shawara ko da wajen auren, duk da ana yin auren saboda kana ganin kyau ko annabi ya ce fa alayka bi zati din.
Annabi ya ce sanya addini, nemi mai addini, ɗauki mai addini, saboda za ka ji daɗin rayuwa a duniya da ita, ka ji daɗin kyakkyawan makoma ta hanyar ta. Amma duk wanda ya zama to duniya ce ko a nan duniya ko da ko wajen ta mata, ba wai dan matar ce kaɗai ba, muna misali ne da mata saboda kasantuwar mata ce kila za a iya ganin cewa za ta iya haifa ma ƴaƴayen da naka ne. Allah ya saka mana Aminu Daurawa da alkhairi. Kwana-kwanan nan yayi wata wa'azi, cikin wa'azi yake bayanin wani ya kawo masa tambaya, sadda mai kuɗi ne da yayi arziki yayi wadata, sadda yake da kuɗin ya auri wata mata, amma Allah cikin ikonsa yana sauka daga mukamin, yana rabuwa da wannan kuɗi, yana tsiya cewa matar ta ce ba za ta iya zama da shi ba. Akai akai ya lallaɓe ta, ya ba ta haƙuri, ta ce ba za ta zauna da shi ba. Dole ya rabu da ita. Bayan ya zauna komai da ya mallaka ya ƙare, saboda duniya ce ba wani abu mai dorewa. Shi yasa tsoron Allah da guzurin kiyama shine kawai abin da mutum in dai duniya ce yadda duk ta sama da kai wajen sai ta ƙasar kai. Sai ya zama to yanzu da bai taɓa ba a taɓa sai gashi kuma ya dawo babu. Ta kuma nuna matar da take tare da shi ta ce ba ta zama da shi. Ake ta ce ba za ta zauna da shi ba. Ya kuma rabu ita. Allah cikin ikonsa kuma yana tafiya da yake kuma sai yake da abun hannunsa sai ya kyautata mu'amala da mutane. Ya zauna da ƴan uwa da dangi lafiya. Sai ya zama yana cikin tafiya ƙasa ma babu abun hawa. Wani ya taɓa wucewa cikin mota sai ya kwana. Ya ce Alhaji ina za ya suka yi ta tattaunawa ya aka yi ce ai ban da komai yanzu. Ya ce ban ma gane ka ba. Alhaji ya ce bai gane ma wannan mai motar ba. Ya ce Alhaji ai mun zauna a ƙarƙashin ka a Lagos sai da kake matsayi kaza da kaza da kaza kuma mun ji daɗin zama tare da kai. Wallahi ba za mu bari ka kaskanta ba. Sai da ka taho hawa motar mu tafi. Sai kuma rayuwa ta sake ɗagowa sama. Bayan da can duk an koma ƙasa. Ya zama to aka bashi abun hawa, aka bashi gurin zama, hada hada ta sake dawowa ɗanya, aka dawo cikin bushasha sabuwa. Kuma matar ta dawo ta ce da Allah to ya ta ji shi shiru. Ya ce ya Hausa shiru. Ce ba ka ƙara magana ba. Ce maganar me? Ce a belo. Ta ce a ba magana. Ya ce ta ce da Allah a yi haƙuri, dama can sharrin sheɗan ne. Mana sharrin sheɗan a halin mana sheɗan lokacin talauci yake da sharri, amma in aka yi wadata babu sheɗan. Malamin ya tambayi Malam Aminu Daura, sai Malam Aminu yake ce masa to yanzu ni ba zan ce ka kabilu matar ka ba, amma dai kana da tabbacin dai arzikin ka ba zai ƙara tafiya ba, kar ta dawo kuma arzikin ƙara tafiya. Ma'ana dai duk wani abu da yake nuna mana cewa in dai duniya ce ta ɗauka to wata ran za ta aji ka. Amma soyayya da za a gina ta dan Allah, soyayya da dan Allah aka kulla ta, dan Allah aka gina ta, to na tsoro soyayya tana bunƙasa, tana ɗaukaka, tana sa mutum ya samu kyakkyawar matsayi a nan duniya da kyakkyawar makoma a lahira. Lura da to idan har haka ne ya ɗan uwa, mu duba mu kuma mu ga yau halin da muke rayuwa. Muna rayuwa zamanin da guguwa ta kumfan tekun musibu suna ta faɗo mana cikin wani al'umma. Mu duba mu ga mutuwa ta bazata tana ta fara ɗauka, tana ɗaukar ɗaiɗaikun mu. Mutum yanzu a kawai zauna da shi ba lallai ba ne a tashi da shi, yau da shi gobe babu shi. Haka za mu ga yadda rayuwa take wakana a yanzu. Sai dai abun ban takaici, alaƙar ƴan uwantakar juna a tsakanin tana yin rauni, ƙaunar mu da muke ma juna tana yin ƙasa, soyayyar tana yin ƙasa, ƙiyayya da gaba da hassada shine ke yin bunƙasa a tsakanin zukatanmu. Kullum shine abin da ke gaba-gaba a cikin zuciyarmu. Ba ma son mu ga wasu alkhairai suna samun ɗaiɗaikun cikinmu. Mun fi son mu riga ganin ɗan uwanmu cikin halin kakanikayi, duk sanda kuma za Allah zai ɗaga su sai mu ji ba masu. Sun fi son, mun fi son mu riƙa ganin su a wulaƙance, a kaskance. Maƙiyanmu sun tukaro mu gaba suna ta yaƙan mu. Mu kuma da kanmu da kanmu mun dawo daga bayan junanmu, muna cimma juna dun duniya, muna yaƙar junanmu da kanmu. Mu kalli abubuwan da ke ta faruwa. Mu kalli yadda Palestine kwanan nan Isra'ila suka banka cikin masallacin. Mu ga yadda da jami'an tsaro na bani Isra'ila na Yahudawa suka ba su kariya a shigo duk abin da za a yi cikin satin da ne. Mu kalli yanzu halin da mutanenmu 'yan ƙasar China da yawa suke zaune, kama su ake ana da yawa suna gani. Ana ɗaɗɗaure su, ana sa zare da allura a ɗinke kwa idanun yadda mutum ba zai buɗe idan ba. Ana ɗaura ƙafa, nau'o'in azaba iri-iri. Mu kalli ba ƙasashen wai har yanzu ga 'yan uwanmu na Fulani a daji, duk inda aka tada hankali sai a ce Fulani ne, duk inda aka ga abu sai a ce Fulani Hausa ne. Kai ma kana ta cewa eh su ne, gami da kuma Hausa Fulani duk abu ɗaya ne. Addinin ake so a aibanta ba tare da mun ankara ba.
An buɗe damar da Kiristoci na ta shiga ƙauyukan cikin Fulani, ana jawo su ga addinin Kiristanci. Mu kuma muna zaune muna cewa babu ruwanmu, ba mu ba ne, ai Fulani ne. Gami da Fulani kuma su can an ran abin da suke kallon da Fulani da mu duk ɗaya ne. To kuma irin wannan ne yau abin da ake shigowa a tsakaninmu ba tare da muna ankara ba, gaba da ƙiyayya da ɗan wanda muke sallah da shi a tare, muke azumi da shi tare, ba ma ƙaunar shi, ba ma san shi, saboda wani abubuwa sun bambanta a rayuwa na siyasa, ko waɗansu abubuwa sun bambanta a rayuwa na wajen aiki ko tattalin arziki ko abin da yake kamar haka. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da yau muka sawayi gari a kai, wanda kuma wannan akasin abin da addinin Musulunci ya kira mu akan shi ba ne. Musulunci ba kan haka ya kira mu. Musulunci ya kira mu akan mu zama ƴan uwan juna, kuma irin yadda muke rayuwa a kai a yau ba irin haka ne magabatan ƙwarai suka rayu gabanin mu ba. Sahabbai sun nuna ƙaunar juna, tabi'ai sun nuna ƙaunar juna, musuluncin da ya haɗa su sai suka gabatar da musuluncin akan ƴan uwantakar jini, akan dukiya, akan bambancin launin fata, akan yankin ƙasa, akan komai. Wannan musulunci tun da ya haɗa suka ɗauki ƴan uwansu da suka musulunta matsayin ƴan uwa na jini, suka ba su matsayi mafi ɗaukaka a cikin rayuwa, wanda kuma haka ne Allah subhanahu wataala ya kira. Dan Allah madaukakin sarki ya ce ya innamal mu'minuna ikhwatu, Allah ya ce masu imani ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, Allah ya ce ku gyara ku sulhunta tsakanin ƴan uwantakanku. Wattaqullaha la'allakum turhamun, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, in kuka kyatta tsakanin ƴan uwanku la'allakum turhamun, Allah kuma ya ɗau alƙawarin zai ji kanku, mana zai muku rahama. Shi yasa a suratul Tauba Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, masu imani maza da mata, Allah ya ce sashen su majibinta sashe, sashen su masoya sashe ne. Ya ɗabi'a su suke? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umartar junansu da ayyukan ƙwarai, suna hana junansu da mummunan aiki. Wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suna tsayar da sallah kuma suna bayar da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasula, suna ma Allah da'a, suna ma manzon Allah da'a. Mana to masu imani wannan ita ce sifarsu. Yaya kuma Allah zai musu? Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan da sannan Allah zai musu rahama. Yadda can Allah ya ce wal mu'minun, ƙarshen wancan ayat da gabata Allah ya ce da Allah kun turhamun, za a ji kanku in kuka gyara alaƙa tsakaninku. Allah ma nan da ya jera ɗabi'a masu imani ƙarshe sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, masu irin wannan sifa Allah zai ji kansu. Ma'ana mai son Allah ya ji kanshi shine alaƙa ce take gyaruwa tsakanin mu'mini a sashen su. Gyara alaƙa tsakanin juna shi ke sa Allah subhanahu wata'ala ya ji kanmu. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai taɓa zama mai imani hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma ɗan uwansa ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kanshi. Alkhairi kake so kanka, lafiya kake so ma kanka, wadata kake so ma kanka, zaman lafiya kake so ma kanka, tsira da rabauta kake so ma kanka. Duk irin wannan abin da kake kana so sai ka so ma ɗan uwanka, imanin ka zai zama to ya tabbata. Kuma wannan hadisi ne sai da ke Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da Darimi da Imam Ahmad bin Hanbal duk sun rawaito wannan hadisin. Da ruwayar Muslim da Ibn Majah sun ce hatta yuhibba li akhihi, ko kuma aka ce au li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Amma duk ruwayoyin dai duk ɗaya ne sun zo a cikin wannan littattafan. Da mun da yake nunawa shine lallai ashe mutum ya ji shi karan kansa kawai yake so da alkhairi banda ɗan uwansa musulmi, to alama ce ta rauni a cikin imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi sai da Annabi ya rantsuwa, Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa shine Allah. Annabi ya ce la tadkhulul jannata, ba za ku taba shiga aljanna ba hatta tu'minu, sai kun imani. Ai ba a shiga aljanna ba imani. Annabi ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kuna kun imani. Annabi ya ce wala tu'minu hatta tahabu. Annabi ya ce ba za ku taba zama kuma masu imani ba sai kun kulla soyayyar juna a tsakaninku, sai kun ji kuna son junanku, kuna ƙaunar junanku, sannan zai zama to kun yi imani, sai kuma kun yi imanin sannan zai zama to kun shiga cikin aljanna. Sai Annabi ya ce afala adullukum ala amrin idza fa'altumuhu tabahabtum. Annabi ya ce bana gaya muku abin da in kuka riƙa kuna yi soyayyar juna za ta shiga tsakaninku ba. Annabi ya ce afshu salamu bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa saboda me yaɗa sallama, me ma'anar sallama? Aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mana ya zama to wannan shine abin da kuke yaɗawa a tsakaninku. Duk inda kuke tsakanin zaman lafiya, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ya zama to wannan kalmar, wannan abin da ta kusa, to haka kuke tsakanin ku da ƴan uwa, sai ya zama to ita ce hanyar da imani zai shiga.
Imani na shiga sai zama ita ce abin da zai zama to makoma ta zama gidan aljanna. Wannan kuma hadisi ne da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka fitar. Hadisi ne tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce misalin masu imani a wajen yadda suke nuna ma juna ƙauna, da yadda suke tausayin juna, da yadda suke jin kan juna, Annabi ya ce kamar gangan jiki. Idan wata gaba a cikin gangan jikin mutum ba ta da lafiya, Annabi ya ce baki ɗaya sai gangan jikin ta ɗauka. Misali mutum yana ciwon ido, ido ke ciwo, amma sai ka ji cikin ka zazzaɓi ta rufe, ya rufe ka. Yatsan kake ciwo, ko wuta ce ka taka, ko wani abu ne targaɗe ko karaya, amma sai ka ji baki ɗaya gangan jiki ko ina gami da asalin raunin a wani gefe yake. To Annabi ya ce kwatankwacin yadda aka san masu imani a tsakaninsu haka aka sani. To kaga akasin yadda kuma yau muke rayuwa. Yau abin da muke rayuwa gani kawai musibar da ta faɗa mun ita ce musiba. Musibar da duk ta faɗa mu kowa babu ruwana. Abin da muke shine alkhairin da ya same ni shine kawai alkhairi. Alkhairin da duk ya samu wani ba ni ba, gani nake ma ba alkhairi ba ne. Ba na son shi ma da wannan alkhairin da ya same. Hasali ma bakin ciki ne ke masa. To wannan kuma akasin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ne. Yasa lalle ya ku bayin Allah, abin da ya zama to wajibi a gare mu shine mu kulla, mu gyara ƴan uwantaka da ke tsakaninmu. Ya zama to duk ƙaunar da muke masu juna, ya zama to ƙauna ce da muke ma juna saboda Allah. Ya zama to in dai mutum musulmi ne ɗan uwanmu, mai aƙida, mai mutumin ƙwarai, mai neman shi ma ya ga yaya addini zai ci gaba, ya zama to wannan mutum mu ji muna son shi, muna ƙaunarsa, duk da bambance-bambance da ke tsakaninmu wannan daban, tun da Allah ya haɗa mu yana son Allah da manzon Allah, mu ma mu ji muna son shi. Amma ya zama to yau mun koma muke yanke wa juna baya. Mutum mai wadata ya gina masallaci, an ce riya ne dan a gani. Mutum ƙwarai ya yi da'awa, an ce haka nan ba namu ba ne. Mutum ya zo ya yi ayyukan alkhairai, kun ce ba an ce ba, kowa ya koma ana wanda ka ce duk bai dan Allah ba, kai ni kai dan Allah. Shi tun da duk ya yi ba na ƙwarai ba ne, kai na ƙwaran wani abu kai wanda Allah ya yarda da shi, Allah zai karɓa ya jinjina. Wannan yana daga cikin irin kuskure da ya kamata mu gyara a tsakaninmu, mu kulla ƙauna saboda Allah. Haka nan kuma idan kiyayya ce, wanda duk za mu ki, mu ki shi saboda Allah. Ya zama to yayi abin da ba daidai ba, ko yana kin Allah, yana kin manzon Allah, yana kin addinin musulunci, mun ce wannan shi ma mu ji ba ma san shi, ba ma ƙaunarsa. Wannan kuma yana daga cikin abin da addini ne yin haka. Ka gina shi akan wanda kake so dan Allah kake sani, wanda kake kin shi dan Allah kake kin shi. Yana iya ka ce eh ai wani ni ina son shi dan Allah, eh yana da kyau dama haka ake so, amma me yasa kake son shi dan Allah? Me yayi ma Allah? Me yayi ma manzon Allah? Me yayi ma addinin? Ko ko haka nan ra'ayinka ne? Saboda ai ɗabi'a a asali yadda ake so shine mutumin da kowa so ake zamanto san Allah shi ya fi tasiri a kan shi fiye da kowa. Sai ya zama to tun da san Allah ya yi gaba, sai ka ji to duk wanda Allah yake so kai ma shi kake so. Shine cikakken ƙaunar Allah da san Allah ta yi gaba kenan. Ka ji kuma duk wanda baya san Allah kai ma ba ka san shi. Wannan shine abin da ke nuna imani ya kafa a zuciyar mutum. Yasa hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya same su zai ji zaƙin imani. Ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa. Ya zama to Allah da manzon Allah shi mutum ya fi so, su Allah mutum ya fi so fiye da duk wanda ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi azza wa jalla. Na biyu, Annabi ya ce kuma ya ji yana son mutum ba dan komai yake son wani mutum ba sai dan Allah. Wannan ma alama ce nan ne wannan siffar zai ji zaƙin imani. Amma aka san yadda soyayya mu da wanda duk muke so yau mafi aka san ta ba dan Allah ba. Abu ne garai na hannu muke shige masa, inda abun hannun zai rabu da shi za mu ƙyale shi, saboda jiyan da ba ya da shi ba mu yi tare da shi ba, yau ne da ya samu muka makale masa. Na wadata ne ila da Allah zai jarabce shi an shi zai zama to an gura mashi, kamar wata wacce matar ga ta can za ta gudu ta bar mijin ko ta gudu ta bashi. Haka nan da yawa akwai masu kujerun da ba dan Allah muke son su ba, kujerar da suka hawa ya sa muka zagaye su, yau da ba su ba ne za mu tafi wasu. Zai zama to wannan ba Allah muka sa a gaba ba kenan, ba dan Allah muke yi ba, wata maslaha ce ta ƙashin kanmu muka kalla, wata maslaha ce da dan karan kanmu muke yi, wanda kuma wannan ba shi ba ne ɗabi'a ta mai ƙarfin imani. Ɗabi'a ta mai ƙarfin imani ya ji cewa dan Allah yake so, saboda wanda yake so yana son Allah da manzansa. Dan Allah yake ƙi, saboda wanda yake ƙi baya son Allah da manzansa. Wannan shine ƙarfin imani. Shi yasa ƴan uwa mu duba mu ga Alƙur'ani, mu kalli kissar Annabi Suleiman alaihi salam.
Mu kalli yadda Allah ya faɗi abin da aka ƙawata wa ɗan adam so a duniya. Na daga cikin Allah ya ce wal khailul musawwamati, a ciki akwai nagartattu ko horarrun dabbobi, musamman dawakai, wanda Annabi Suleiman alaihi salam dawakai ya tanada, ya ɗaure, ya kiwata, mu ba dan a tallata addinin Allah. Dawakai da lokacin moriyarsu sun ginu, amma wajen yana kallon su lokacin sallar la'asar ya wuce, Annabi Suleiman bai ankara ba, har rana ta ce faɗuwa sannan Annabi Suleiman ya ankara. To duk saboda dawakan na kyale-kyalen duniya ne, duk da ya tare su din saboda ya yi jihadi, amma tun da ana amfanuwa da su wajen kyale-kyalen duniya da kwalliya, Annabi Suleiman sai ya tattara dawakan, ya sare wuyayen, ya sare kafafuwan. Saboda me? Saboda ya fi son Allah a kansu. Saboda haka sai to kuma haka ake so. Ma'ana soyayyar Annabi Suleiman da Allah ta sa babu wani abu da zai shiga tsakanin shi da Allah. Duk abin da zai sha makance shi da Allah zai iya rabuwa da wannan abin ko ne. To kai ma haka ake so imani ya shiga cikin zuciyarka. Ka ji duk wanda kake so, duk yadda kake son shi, ba kai yadda kake son Allah. Saboda haka ba za ka iya rabuwa da shi, za ka iya rabuwa da shi akan lamarin Allah. Za ka kuma iya tare da shi kowane ne idan ya rungumi lamarin Allah. Haka kamar yadda Annabi Sulaiman alaihi salam kuma da yayi dan Allah, sai Allah ya bashi abin da yafi dawakan da ya rasa. Kuma mu kalli Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa lokacin da Allah ya aike zuwa ga Fir'auna ya je ya isar da sako, abin da Annabi Musa ya nema, sai ya nemi Allah ya karfafe shi da ɗan uwansa. Cikin me aka ce, me yasa Annabi Musa ya nemi a karfafe shi da ɗan uwansa? Dan buƙatar abun hannu, dan buƙatar, ya ce kai nazkuruka, kai nusabbihaka kathira wa nazkuruka kathira innaka kunta bina basira. Yace Allah taimake ni da ɗan uwana, saboda me? Don mu ƙara haɗuwa mu ta ambatan ka da yawa, don mu ta zikirin ka da yawa. Sai malamai suka nuna wannan ke nuna ashe asalin abokin ƙwarai, asalin soyayya ta ƙwarai shine soyayya da za ta ƙara kusantar da kai ga Allah da wannan wanda kake soyayya, soyayya da za ta ƙara matsar da kai ga Allah. Da wannan ne aka nuna halarci ko wajibcin mutum da duk yake son Allah ka ji kana son shi. Mutumin da duk yake son Allah ka yi ƙoƙarin kulla alaƙa da shi, saboda soyayya saboda Allah ibada ce, lada ake samu, kyakkyawar makoma ake samu. Shi yasa wani yake cewa inna akhaka al-haqqa man kana ma'ak. Saboda wane ne aboki na gaskiya? Aboki na gaskiya kamar yadda Annabi Musa ya nema, aka ce ita ce abotar da za a yi tarayya cikin lamarin Allah, alaƙar da za ta bunƙasa lamarin da ya shafi al'amarin Ubangiji a tsakanin mutane, kuma ita ce kaɗai alaƙar da za a ci moriyarta a nan duniya, gobe lahira a ci gaba da cin moriyarta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce al'aqilla yawma idhin ba'dhum li ba'di aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce ranar tashin alkiyama masoyan juna da suka so junansu a nan duniya za su tashi a wannan ranar suna gaba da juna, suna makiya juna, ba sa so, ba sa son juna. Allah ya ce illal muttaqina, sai wanda suka kulla soyayya su akan tsoron Allah, sai wanda a duniya soyayya su ta Allah ce, saboda haka su har a gobe lahira ma masoya juna ne. Amma duk wanda yau aka kulla za a ce wajen bushasha, a ce wajen sheke aya, wanda zai taushe ka ba zai kai aikin alkhairi ba, wanda in ka tashi aikin banna shi zai ziga ziga ka. Ranar tashi kiyama za a riƙa tsinene ne. Yau mai abdu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan kalilan laqad asallani an zikri ba'da idh ja'ani. Haka zai ce, zai tika cizon yatsa yana kai cona, ina ma a duniya ban riƙi wani masoyi ba, ya ɓatar da ni, ya halakar da ni daga bin hanyar ƙwarai, bayan kuma shirya ta zo mu. Ayyukan alkhairi duk inda tashi shi ke hana ni, duk ayyukan ibada in na tashi shi ke taushe ni, taimakon al'umma in na tashi shi ke hana ni. Ya ce ina ma a duniya ban yi tare da shi ba. Kaga ma'ana wannan soyayyar ba ta yi riba ba a gobe lahira, amma soyayyar da aka gina dan Allah, Allah ya ce za ta ɗore har gobe lahira. Shi yasa kuma soyayya ta Allah ita ce wadda za ka ga ɗan uwanka cikin ba daidai ba ka jawo shi zuwa daidai. Duk soyayyar da mutum ɗan uwanka zai yi kuskure ba za ka iya gaya mai ba, ba soyayya ba ce saboda Allah. Duk soyayyar da mutum zai yi kuskure shi ma ya ji cewa baya so a gaya mai kuskure, Ba soyayya bace saboda Allah. Amma soyayya ta Allah ita ce wanda in ka ga yayi kuskure sai ka gyara ma, in ka ga yayi daidai sai ka karfafe shi, kai ma in ka yi kuskure sai ya gyara ma, in ya ga ka yi daidai sai ya karfafe ka. Wannan ita ce soyayya ta saboda Allah, ita ce soyayya ta gaskiya, ita ce soyayya da duk halin da kaga dan uwanka na ciki sai ka ji kai ma kana ciki. In yanayin jin daɗi ne, kai ma sai ka ji kana jin daɗin, duk da ba kai ka samu abun ba, dan uwanka ne ya samu abu. In kuma na yanayin damuwa ne, ka ji kai ma kana cikin damuwa, duk da ba kai ne damuwar ta faɗa mawa ba, amma sai ka ji kai ma kamar kai ne damuwar ta faɗa mawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, kamar yadda muka gabatar. Shi yasa wani ya ce inna akaka alhaqqu man kana haq, dan uwanka ko masoyinka ko abokinka na gaskiya shine wanda zai zama to tare da kai. Wa man yadurru nafsahu liyanfa'a, wanda zai iya cutar da kanshi don ya amfana da kai, zai iya barin komai nashi lokacin da duka shiga wani halin kakani kai, sai ya ga ka fito, sai ya ga ka sha, sai ya ga ka samu nasara. Wa man idza riba zamanu sadda, wanda duk lokacin da zamani ya juya ma baya, shi sai ya taho ya fuskanto ka. Ba san da zamani ya juya ma baya shi ma ya juya baya baya yi da kai ba, a wanda sanda duniyar ba ta yi da kai shi zai taho yana yi da kai. Shattata shamlahu liyajma, wanda zai iya karar da komai nashi zai ga ya sanya hankalinka ya kwanta. Wannan shine aboki na ƙwarai, shine abokin nema, kuma shine abotar da ke iya ɗorewa ko abotar da ke ɗorewa a nan duniya ta ɗore a gobe lahira, wanda zai iya amfani da cutar da kai don ya amfani da kai, ya ganka bisa kuskure ya gyara ma, ya ganka kayi ya karfafe ka da gaskiya da aikin ƙwarai, ya karfafe ka da yin haƙuri lokacin da kuma kake a cikin halin kakani kai, sanda kila babu wani ya ce wani kai haƙuri, ya lallashe ka, ya nuna duniya ba komai ba ne, ya sanya ya zuciyarka ka huce ka ji wani sauƙi. Wannan shine kadai hanya ƙwarai, shine kuma cikakken aboki, kuma wanda shine akan wannan ne baki ɗaya suratul asr ta kunsa. Da Allah ya ce wal asri, ina rantsuwa da zamani ko lokacin sallar la'asar, bisa fassarorin da malamai suka yi. Da Allah ya ce innal insana lafi khusr. Lallai al insan, aka ce al alif wa lam listigraqil jins, shine duk dan adam, duk dan adam yana cikin tabewa da asara. Duk dan adam da ke rayuwa yau a duniya cikin tabewa da asara ne. Sai Allah ya tobiya sai ce illal ladina amanu, wanda kawai ba sa cikin tabewa da asara sai wanda suka yi imani, wa amilus salihat, bayan sun imani kuma suka haɗa imani su da aikin ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka riƙa yi ma junan su wasici da riƙa yin gaskiya, a tsaya ma gaskiya, a tsaya ma daidai, a yi daidai. Wa tawasau bis sabr, suka riƙa yi ma junan su wasici da riƙa haƙuri, haƙuri wajen yi ma Allah da'a, haƙuri wajen barin saɓon Allah, haƙuri wajen lokacin da musiba ta faɗi. Duk irin wannan shine kaɗai hanyar da mutum zai zama to ya tsira, amma daga ba su ba babu wata nasara ko cin riba a tarayyar da za ka yi da mutum in dai ba ta wannan hanyar bace ba. Shi yasa hadisi ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahih littafin sa da Imam Ahmad a cikin Musnad nashi, a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum, dan mu duba tasirin soyayya saboda Allah, Annabi ya ce wani mutum ya ziyarci dan uwansa a wani gari, cikin yana tafiya sai Allah ya aiko mala'ika a siffar ɗan adam. Sai wannan mala'ikan ya tara wannan mutumin bisa hanya, ya haɗu da shi, ya je ce masa, ya ce bawan Allah, ina za ka? Sai wannan mutumin ya ce zan je cikin gari ne in ziyarci wani ɗan uwana. Sai wannan mala'ikan da ke cikin siffar ɗan adam, ba tare da wannan matafin ya gane kowaye ba, sai wannan mala'ikan ya ce masa ya yi ma wata baiwa ce da za ka je mai godiya, mana ko dai wani abu ya ɗan hada, ko kamun kafa, ko neman iri, ko neman wani abubuwa da yawa ke. Ya ce a'a, kaɗai zan je masa ne saboda ina son shi ne saboda Allah, zan je ne saboda soyayyar da nake mai saboda Allah. Mala'ikan ya ce to ni ɗan aiken Allah ne, Allah ne ya aiko ni akan in gaya ma wannan da kake so saboda Allah, shi ma Allah yana son ka. Amana shi bai sani ba, wanda za a iske bai sani ba, amma ubangijin ya sani. Saboda ne, saboda da gaske soyayyar yadda zuciyar take Allah ya sani, ba da bakin ya furta ba, in ba dan an zo an tsare shi ba, ba a sanin ba, amma Allah ya sani. Ya ce to yadda kake son shi saboda Allah, shi ma Allah yana son ka. Da kuma ka'ida na rayuwa, da zarar Allah ya so mutum an gama. Saboda in Allah ya yarda da kai, Allah bai dawo daga baya shi. Saboda haka wannan kai tsaye ya haye a sanadiyar me ya haye? A sanadiyar ƙaunar wanda ke ƙaunar Allah. Mana wannan ke nuna ashe ƙauna saboda Allah Ita ce ƙaunar da ke sa a ci riba. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa, Abdullahi ibn Mirdasi ya faɗa a cikin littafin Umdatul Bayan, sharhin da aka yi ma littafin Ahalari da muke ta karatu. Wannan Abdullahi ibn Mirdasi shi yayi Umdatul Bayan fi ma'rifati furudil ayat, a ƙarƙashin bayanin da mai Ahalari yayi na cewa wa ayyu hibba lillah, in mutum zai yi soyayya, ya gina soyayya shi saboda Allah. In zai gina ƙiyayya, ya gina ƙiyayya shi saboda Allah. In zai yi yarda, ya yarda da wanda zai yarda da shi da Allah. In zai ƙi yarda, ya ƙi yarda da wanda zai ƙi yarda da shi saboda Allah. Wato littafin Ahalari kenan, muna karantawa ne mu wuce, amma malaman nan magabata sun zuwa mana tarin ilimi a dunkule, wanda mai sharhin littafin Ahalari da ya zo yana sharhi sai ce wannan ke nuna mana ƙauna, soyayya dan Allah da ƙiyayya dan Allah nau'i ne cikin nau'in imani. Mana yin haka imani, rashin yin haka ba rashin imani ne kenan. Ya ce wata rana sai ya kawo ruwaya, ya kawo bayani, ya ce an hikaito cewa Allah ya ce ma Annabi Musa, ya ce: "Musa, wani abu kai a tsakanin ni da kai wanda zan yi ma rahama da shi? Ana wani abu ka tare da wanda zan ji kanka in ma rahama in shigar da kai aljanna saboda shi?" Annabi Musa ya ce: "To Allah, na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na yi." Sai Annabi Musa ya tafaɗa. Sai Allah ya ce: "Ai sallah burhani ne a wurinka, azumin da kai garkuwa ne a wurinka, sadakar da kai inuwa ce a wurinka, zakkar da ka ba da haske ne a wurinka. Wannan duk aikin ka ne na karan kanka, amma ni wani aiki kai tsakanin ni da kai? Wani aiki kai nawa wanda ni kai mawa?" Annabi Musa ya ce: "Ya Allah, akwai wani aiki da zan yi ma?" Ma'ana yana ganin kamar wannan shine cikakken aiki kuma yayi. Sai Allah ya ce: "Sau nawa ka so masoyina? Sau nawa ka ƙi maƙiyina?" Sai Annabi Musa ya gane ashe ga inda ake samun ɗaukaka daraja kenan, ga inda ake, ma'ana masoyin wanda ke so na yake kaunata, nawa ka suwa da yaya soyayya ka gare su, wanda ke ƙina, ke ƙin addini na kenan ba. Allah ya ce: "Ya ka nuna ƙiyayya ka gare shi?" A sai wanda ya nuna mana ashe ba sallan ba, ba azumin ba, ba zakar ba, a yaya taranka da wanda kai tare da su, mecece alaƙar da ta sa kai tare da su? Duk wannan abin da yake nuna mana lallai ɗan uwa mu gyara tsakaninmu da juna, mu gyara kuma gyaruwa ya zama saboda Allah. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya soyayyar juna a tsakaninmu, kuma ya sanya soyayyar mu saboda shi, ba da wani kyalkyalan duniya ba, ba dan neman duniya ko abin da ke tattare da ita ba. Ya sanya soyayyar mu ya zama to saboda shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوموا إلى صلاتكم.